Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da sake dawowar annobar corona a wannan jiha. To sai dai ta ce ta ƙara inganta matakan daƙile wannan cuta, duk da cewa mutum 47 a yanzu haka na ɗauke da wannan cuta a wannan jiha ta Jigawa.
A cikin sati ukun kaɗai da ya wuce mun sami kusan mutum 47 da wannan cuta a Jigawa, amma yawancinsu wanda suke orientation camp ne. To amma abin da ya fi damun mu, akwai waɗanda suna Jigawa dama aka katse orientation ɗinsu kuma suka koma. To waɗanda suka koma mun samu 15 a ciki wanda yake suna cikin Jigawa ne, ba da zuwa suka yi orientation ɗin ba. Mun samu 15 a ciki. Wannan ya sa muka yi tunanin cewa to kamar ta dawo a cikin gari da mutane. Wannan ya sa muka rufe makarantu, muka sa kuma a fara bin contact ɗin wayannan mutanen a ga me ya faru da wayannan 15 ɗin da suka kamu a cikin guda 500 da suke cikin Jigawa.
Kazalika za ku ji cewa bayan da gwamnatin jihar Jigawa ta sami nasarar wadata matsakaitan garuruwan wannan jiha da ruwan sha, to ko a yanzu me ya fi ciwa hukumar Stowa tuwo a ƙwarya?
Akwai matsaloli na sace-sace da muke samu na famfuna a guraren da aka yi wannan sababbin sololi, wadda ɓata gari suke bi dare domin sace famfuna. To wannan ko da yaushe mukan ja hankalin mutane su rungumi aikin nan, su riƙe shi hannu biyu, domin aikin nan nasu ne. Idan aikin nan ya samu matsala, su ne fa mutane na farko wanda za su cutu.
To sai ku biyo mu sannu a hankali ta cikin wannan shiri namu domin jin ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu sauraro, Zalkifil Abdallah da guke muku barka da wannan lokaci ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyin kawo muku domin fayyace manufofinta ga al'ummar jihar Jigawa. A dakace mu.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Madalla, kamar kullum Saifuddin Lawan ya shigo domin kawo mana labaran jiha.
Gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da cewa kimanin matasa masu yi wa ƙasa hidima 29 ne suka harbu da cutar corona a sansaninsu na Yakubu Gowon da ke Dutse. Babban sakataren ma'aikatar lafiya ta jiha Dr. Salisu Ma'azu shine ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa cikin waɗanda suka harbu da cutar sun haɗar da matasan da kuma ma'aikatan hukumar. A cewar sa an yi nasarar sallamar shida daga cikinsu bayan da suka warke, yayin da kuma sauran takwas suke ci gaba da samun sauƙi. Haka kuma ya ce tun bayan da aka turo matasan zuwa jihar Jigawa, kwamitin yaƙi da cutar corona na jiha ya samu nasarar tantance matasa 500 daga cikinsu, inda aka samu 15 sun harbu da cutar. Kazalika ya nanata ƙudurin gwamnatin jiha na ci gaba da tantance mutane domin kare kansu daga kamuwa da cutar. Hukumar hana fasa kwabri ta ƙasa reshen jihohin Kano da Jigawa ta ce ta yi nasarar samar da kuɗaɗen haraji da ya kai kimanin naira biliyan 21 da miliyan 18 daga watan Janairu zuwa Disamban shekarar 2020, fiye da yadda ake tunanin tarawa na naira biliyan 20.
Kwamandan hukumar shiyar jihohin Kano da Jigawa, Suleiman P. Umar, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a ofishinsu na Bompai a jihar Kano. Haka kuma ya ce abin da suka tara ya haura abin da suka samu a shekarar 2019 na kaso 84 cikin 100. Kazalika ya ce sun yi nasarar kwatar kayan da ya kai kimanin naira biliyan 23 da miliyan 7 a makonni 2 da suka gabata tun bayan da ya karɓi aikin hukumar na wannan shiyar. Gwamnatin jihar Jigawa ta kashe kuɗi fiye da naira biliyan 1,200 wajen sayan takin zamani ga manoma a wannan shekara. Manajan daraktan kamfanin samar da kayayyakin amfanin gona na jiha Jasko, Alhaji Rabiu Khalid Mai Gatari, ya bayyana hakan a lokacin da yake tilawar nasarorin da kamfanin ya samu na wannan shekara da muke bankwana da ita. Ya ce an sayo takin zamani tan 7,500, kwatankwacin tirela 500 a wannan shekara, yayin da aka samar da irin shuka ga manoma na kimanin naira miliyan 39,700. Alhaji Khalid Mai Gatari ya ce gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya amincewa kamfanin ya siyo maganin kwari da na feshi da ya kai kimanin naira miliyan 27,300, inda ya ce tuni suka yi odar motocin tantan guda 60 da kuma na casar shinkafa.
To Saifuddin, sani da ƙoƙari. Hausawa suka ce baya bata kaɗan, domin kuwa kamar yadda kuka ji cikin labaranmu na yanzu kan batun sake bullar cutar corona a wannan jiha, yanzu zancen nan da ake adadin ya haura mutane 40. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin lamba ɗaya na wannan jiha, wato mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, yayin da ya kira taron manema labarai domin sanar da matakan da gwamnatin tasa ke ɗauka na sake yin ɗamarar yaƙi da wannan annoba. Ga dai gwamnan da bayani tare da amsa tambayoyin manema labaran.
Kamar yadda kuka sani, tun watan Julai muka fara samun sauƙin wannan cuta a Jigawa, kuma ya zamana wayanda suke kamuwa da ita suka ragu sosai. Kusan akwai wata ma da aka yi wata ɗaya ma babu ko ɗaya. To yanzu nan sai muka ga ta fara bullowa, wanda a cikin sati ukun kaɗai da ya wuce mun sami kusan mutum 47 da wannan cuta a Jigawa, amma yawancinsu wanda suke orientation camp ne. To amma abin da ya fi damun mu, akwai wayanda suna Jigawa dama aka katse orientation ɗinsu kuma suka koma. To wayanda suka koma mun samu 15 a ciki, wanda yake suna cikin Jigawa ne, ba da zuwa suka yi orientation din ba. Mun samu 15 a ciki. Wannan ya sa muka yi tunanin cewa to kamar ta dawo a cikin gari da mutane. Wannan ya sa muka rufe makarantu, muka sa kuma a fara bin contact ɗin wayannan mutanen a ga me ya faru da wayannan 15 ɗin da suka kamu a cikin guda 500 da suke cikin Jigawa. To wannan ya sa ko muka ga cewa to watakila akwai cutar da ba mu iya ganin ta ba a cikin gari, wanda wannan gwado na dole da aka yi a NYSC camp ya sa dole wannan abu ya fito, wanda kuma dole mu sake kwazo mu ga ta ina ta fito, ina ta tsaya, kuma ina za ta je. Wannan dalilin ya sa muka ce to dole a ɗau matakai, tunda a yanzu muna bi dalla-dalla mu ga menene ya faru, ya aka yi wa'annan mazauna Jigawan guda 15 suke da wannan cuta, sun yi tafiya ne sun dawo, ko ko a nan gida take, ko tana yaɗuwa. Wannan har yanzu shugabannin hukumar lafiya suna bi dalla-dalla su gano menene ya faru kuma ya za a yi mu da abin. To wannan dalili ya sa kuma da abin da muke ji a duniya na sabuwar cutar da ta fito yadda take yaɗuwa da sauri, ya sa muka ce to ya kamata mu fara ɗaukan matakai domin ko da wannan abin an yi rashin sa'a ya shiga cikin jama'a, to za mu iya daƙile shi kafin ya kai wani matsayi da yake mara kyau. Wannan ya sa muka ɗau waɗannan matsayi. Kuma abin da kuka sani ne, in kun duba za ku gani kusan ƙasar gaba ɗaya duka ko ina wannan cuta tana ƙara yaɗuwa. Sannan gwamnatin tarayya ta fidda ƙa'idoji na yadda za a rage yaɗuwar wannan cuta, kuma mun yarda da wannan ƙa'idojin, kuma a Jigawa za mu bi abin da gwamnatin tarayya ta fitar na ƙa'idojin wannan da suka hada da ma'aikata su daga mana mataki 12 zuwa ƙasa su rinka aiki daga gida. Bayan wannan sun ce lalle lalle duk abin da za a rinka sa wannan takunkumi a kasuwanninmu da wurare na ibadoji da ko'ina. Bayan wannan sun ce duk da taro ya wuce na mutum 50 za a tsai da shi. Wannan kuma shi ma mun yarda da shi, banda a masallatai da majami'o'i, wanda mun yarda a yi sallah Ko ta mutum nawa ce, amma a sa takunkumi kuma a bi ka'idojin da muka shimfiɗa, wanda yake mu mun yi sa Jigawa mabiyanmu suna bi gwargwadon iko, sa takunkumi zuwa shiga masallaci da kuma ba da rata a gefe kafin mu zauna da malamai kuma mu ga in za mu canja wannan yanayi ko ba za mu canja ba. Wacce ta rasa ranta dattijuwa ce, a cikin Dutse take, kuma Allah ya ɗauki ranta jiya da wannan cuta, amma daman tana da cututtuka a jikinta, wato akwai pre-existing condition. To wannan ya daɗa tsorata mutum da mazauniya cikin gari ta zo asibiti an gwada ta an ga wannan abin. To ita ma muna bin contact ɗin mu gani, tunda da kamar bakin ne da suka zo kawai, wanda suka zo daga wani jiha suka zo camp ɗin aka gwada, wannan ba zai tsorata mu ba sosai. Amma samun ɗai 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 da wayannan guda 15 ɗin a cikin jama'a ya sa dole mu hattara kuma mu ɗauki wayannan matakan domin kare al'umma. Kuma ina roƙon mutane da lalle lalle a bi wayannan ƙa'idoji domin kare jama'a. In kai saurayi ne mai jin ƙarfi, kana da lafiya, to akwai tsofaffin da ba su da shi, ko iyayenka ko kakanninka, kana iya kai musu wannan cuta ta kassara su ta kuma kashe. So shi yasa dole a ɗauki matakai domin mu kare junanmu daga wannan cuta. Kuma ko kai saurayin ne, za ka iya shan wahala kafin ka sami sauƙi na wannan cutar.
Kuma muna tambaya ta dangane da abin da shafi makarantu. Kamar yadda muka samu labarin gwamnatin tarayya za a ci gaba da karatu a watan Janairu da mai kamawa. Kuma ga shi ƙungiyar malaman jami'o'i sun janye yajin aikin, wanda yake nufin cewa za a koma makaranta. Jihar Jigawa ta rufe makarantu. Shin kenan makarantun jihar Jigawa za su dawo karatu watan Janairu?
Eh, kamar yadda ka sani, farko ganin wannan malaman makaranta yawancinsu na NYSC guda 15 sun kamu da wannan cuta ya sa muka yi sauri muka ce a rufe kwana 2 ko 3 kafin lokacin hutu. Wannan ya ba mu dama ne mu yi bincike mu ga menene matsalar, ya aka aka samu, kuma ya za mu daƙile, sannan mu shirya. Mu ita ce wannan Januwari da za a dawo, kamar yadda kalandar mu take ta Jigawa, 'yan makarantar mu za su dawo zuwa wannan lokacin. Mun gama bincike, mun san me matakin abin, kuma mun san yadda za mu daƙile shi, kuma mun san yadda za mu sami yadda za a kwatanta kare yaran nan da iyayensu a makarantunsu.
Yau gwamna, an yi magana takaita taron mutane a jihar Jigawa, musamman daga 50 zuwa ƙasa, ba a son sauran sama. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke tare da wannan matakin shine kamar kasuwanni. Kasuwanni dai babu kaso da za a ce akalla mutum 50 zuwa ƙasa ake sa ran su ci ta. Wani irin shiri gwamnatin jihar Jigawa za ta yi wajen?
Kamar yadda ka sani, yawancin kasuwanni mun bari ko a wancan lokacin da tsani su ci, amma dai shi yasa kaga ciyamomi a nan, yana ɗaya daga cikin dokar da zan ba su cewa lalle lalle su tabbata kasuwannin nan sun sa takunkumi kuma sun gwada ba da tazara a juna kamar yadda muka yi da kuma muka yi nasara a ka. Za su ci gaba da ka kuma da wanke hannu da sauran duka yanda tsari yake aka fitar da shi, su shugabannin lafiya suka fitar da shi na kariya kai. Yawancin zuwa kasuwa saduwa ce ta takaita, kasiya na siya, yawanci an watse sai shiga mota, ita ma za a ba da tazara. Amma za ka ga wajejen saduwa na ya wuce mutum 50, za ga yawanci taro ne na biki ko dangantaka wanda yake yana buƙatar cuɗanya da sakin jiki da sauransu. Domin kana ganin ka san wannan, wannan ya san wannan, a zauna a saki jiki. To ina gani shi ya sa ita kanta gwamnatin tarayya ta takaita wannan zuwa 50, amma ba a yi maganar kasuwanni ba. Za mu ci gaba da bi domin mu tabbatar da cewa suna bi ka'ida. Duk kasuwar da bata bi ka'ida ba, kamar yadda muka wannan lokacin, za mu rufe ta, kuma za mu rufe domin mutane su sami sauƙi.
Mai girma gwamna, akwai yanayi na matsin tattalin arziki da jama'a suke ciki, kuma ga shi wannan cuta ta sake dawowa, wanda yake nufin cewa za a sake ɗaukar sababbin matakai na daƙile ta, wanda wannan yana nufin cewa watakila wasu daga cikin jama'a za su sami kansu a yanayi mara daɗi. Wani ƙoƙari gwamnati take yi domin ta ga cewa ta tallafa irin wannan ɗaiɗaikun mutane wanda suke marasa ƙarfi a cikin jama'a?
To kamar yadda kuka sani, ko gwamnatin tarayya ta fitar da abubuwa da yawan gaske, da yawan gaske na taimakon jama'a nan da za kuma muna bi, muna daɗa bibiya, muna ganin Abin da zai yi da yardar Ubangiji, in yanayin ya kama mu shiga, za mu shiga kamar yadda muka shiga wancan lokacin, aka ba mutane abinci, aka kuma ɗauke ragewa masu kamfanonuwa haraji, aka yi abubuwa tsare-tsare da yawa wanda suka kawo sauƙi, ko muka yi wasu empowerment ɗin wanda sun kawo ɗan sauƙi ga mutane. In ya kama wannan karan ma a yi, da yardar Ubangiji za a yi. Amma ku sani cewa duka tsarin da za mu ɗauka namu ne na ganin cewa mu a tunaninmu zai kawo sauƙi, amma sauƙi yana wajen Allah. Shi ya sa muke roƙon addu'a wajen ku, domin duk wani tsari da muka ɗauka nan tsari ne na ɗan adam. Allah ya ce tashi in taimake ka, amma shi ne da komai, shi ya iya, shi ya san yadda zai yi ya kare mu. Kuma kowancan mu na faɗa ba iyawanmu ba ce, Allah ne ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, cutar nan ta bar Jigawa. Kuma idan kun taya mu addu'a, da yardar Ubangiji Allah zai taimaka mana, Allah zai kawo mana sauƙi, Allah zai raba mu da wannan cutar a Jigawa da Najeriya. Saboda haka muna roƙon addu'a ga kowa da kowa, domin a taro a addu'a, na ɗaya Allah ya kare mu da cutar nan, na biyu Allah ya raba mu da matsalolin rashin tsaron nan da yake addamar mutane. Domin mun samu ɗan sauƙi kamar wata ɗaya ba mu ji wani abu ba, zuwa kwana biyun nan na ji ɗan motsi. Da yardar Ubangiji aka ci gaba da addu'a, Allah zai kare mu, kuma Allah zai ci gaba da kare mu. Kuma mutane su sani duk damuwar da suka shiga, in suka koma ga Allah, Allah zai ba su sauƙi. A daina tunanin wani ya yi ba daidai ba ko wani ya yi daidai, duka nufi ne na Ubangiji. Kuma a ci gaba da yi mana addu'a kamar yadda aka saba, na Allah ya ba mu ikon yin abin da yake daidai, ya hana mu ga yin abin da yake ba daidai ba, domin a kawo shugabanci mai inganci, kuma Allah ya taimake mu yalwata arzikinmu. Na gode ƙwarai da gaske.
Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar.
Fanni na lafiya gwamna a Jigawa godiya ama. Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a ba su maguna. Domin lafiyar yaran mu mukun cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
A ɓangaren ruwa yau gayi Jigawa babu mai kishi. Ga famfuna na burtsatse, sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badaru yau a Jigawa kai hannun fashi. Sana'a muke noma kiwo empowerment a yau a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
Yabon gwani ko ya zama tilas, Sardauna nawa ne. Kowa ya kushe gwamna na Badaru ba gaskiya ba ne. Duk masu ja idan ka ja su saki abi ka dole ne. Akwai rashin sani gaba da Badaru jijjige gwani talakawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fake zuwa muku daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora da batun samar da ruwan sha ne a matsakaitan garuruwan wannan jiha ta Jigawa, wanda hukumar Sitowa ke samarwa. A shirin da ya gabata kun jiyo mu a turmin farko da muƙaddashin shugaban wannan hukuma, Injiniya Adamu Garba, inda ya yi bayanin irin nasarorin da wannan hukuma tasa ta samu a ɓangaren samar da ruwan sha a matsakaitan garuruwan wannan jihar. To shin waɗanne ƙalubale suke fuskanta? Sai ya ce.
To alhamdulillah, duk inda aka samu nasarori to akwai ƙalubale. A ƙalubalen dai bai wuce a su jama'a su ɗauka Cewar wannan aiki da gwamnati take yi ba wai na gwamnati ba ne, nasu ne. Ya zamto su yadda cewar ayyukan nan da gwamnati take musu nasu ne. To wannan zai taimaka mana wajen kula da su wannan tashoshi namu na ba da ruwan sha kamar yadda ya kamata. Sannan akwai matsaloli na sace-sace da muke samu na famfuna a guraren da aka yi wannan sababbin sololi, wadda ɓata gari suke bi dare su domin sace famfuna. To wannan ko da yaushe mukan ja hankalin mutane, kamar yadda na yi bayani a baya, cewar su rungumi aikin nan, su riƙe shi hannu biyu, domin aikin nan nasu ne. Idan aikin nan ya samu matsala, to su ne fa mutane na farko wanda za su cutu. So saboda haka wannan yana daga cikin ƙalubale wadda yake ya kamata a ce jama'a sun duba shi domin mu gudu tare mu tsira tare. Sannan abu na biyu, shi harkar ruwan sha aba ce wacce take ba ta da iyakar cewar ga abin da za ka yi tunanin kai mata plan. Za ka iya yin plan kuma plan ɗinka ma ya zo ya zamto ya wuce ma abin da kake wannan. So saboda haka mukan roki gwamnati, dama dai tana yi, amma dai muna sake roƙon gwamnati ta sake ba mu haɗin kai da goyon baya kamar yadda dama lillahi wa rasuli wannan gwamnati gwamnati ce wacce talakawa ne a ranta, domin ba mu taɓa rubuta takardar neman a sahalewar aiki an kai wa mai girma gwamna ba tare da ya ba mu approval ba. Wannan kuma muna godiya, muna godiya, kuma muna fatan Allah ya ƙara mana basira ya kuma ƙara ba mu lafiyar da za mu ci gaba da taimakawa al'umma gabaki ɗaya na jihar Jigawa. A wannan gwamnati gaskiya gwamnati ce wacce take kula da ma'aikata sosai, domin za ka ga shi ma'aikaci har kullum abin da yake jin daɗi shine a ce wata ya yi ba tare da ya yi missing ɗin albashinsa ba, wadda kuma lillahi wa rasulihi wannan gwamnati tamu gwamnati ce wacce take a Najeriya ma tana daga cikin gwamnatin jihohin da ake nunawa akan irin wannan adalci. Sannan a lokaci-lokaci akwai irin training da ita hukumar ITF suke kawo mana invitation, wadda kuma lillahi wa rasulihi tare da support na ita wannan gwamnatin tamu mukan tura ma'aikatanmu domin su je su ƙaro ilimi, domin shi ma'aikaci yana son a kodayaushe ya zamto yana tafiya da zamani. To ta zai tafi da zamani ko har sai ya je ya iyo wasu kwasa-kwasai wadda suke tafiya da zamanin nan. So wannan gaskiya lillahi rasuli mukan samu irin wannan tagomashi daga gwamnati. Ita dai a hukumar STOWA, kamar yadda muka na yi bayani a farko, hukuma ce wacce take samar da ruwan sha a matsakaitan garuruwa. To a kiranmu ga al'umma shine a kodayaushe jama'ar mu suka zo za su aiwatar da aiki ta hanyar ko kwangila ce ko kuma a'a ta hanyar aiki ne wanda kai tsaye daga ita hukumar tamu ma'aikatanmu suka wannan, to su ba ta haɗin kai, su ba su haɗin kai domin a yi aikin nan cikin nasara. Sannan kuma a kiranmu ga ita gwamnati, kamar yadda ne bayani na farko, gaskiya gwamnati tana kula da mu 100%, domin har kullum mukan yi alfahari cewar gwamnatin nan gwamnatin talakawa ce. Domin me? A kodayaushe mai girma gwamna abin da yake cewa shine abin da za ka yi wa talaka ya mora, babu abin da ya fi harkar ruwan sha, lafiya da harkar ilimi, da kuma yi masa titin da in kasuwa ce ta kama shi zai tafi, in asibiti ne ya kama shi ta titin nan zai bi ya tafi. Sannan abu kuma abun farin ciki shine gwamnatin nan Ta yi fice akan harkar noma, wadda yanzu duk duniya da harkar technology da harkar noma ita sa aka sa a gaba. So muna roƙon gwamnati ta ci gaba da irin wannan namijin ƙoƙarin da take yi ƙarƙashin jagorancin mai girma adalin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar MNI MON. Muna kuma addu'ar Allah ƙara masa basira na hangen nesa da yake yi da ya saba yana yi.
A gaida Injiniya Adamu Garba, muna godiya.
Gwamna mun gode maka Sardauna. Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwan famfo an samu ruwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Kuma sun gamsu da alkhairi, gashi nan kullum sai godewa.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Ayyukan da ake ga inganci, ba a yin aiki mara ɗorewa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Malika ture ne aikin ko nan gaba ba mai kushewa.
Gwamna mun gode maka Sardauna. Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Bakan gizo ya zauna dirshan a Jigawa ana wahala ta ruwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Ko gari na farko idan ka je ruwa ya ƙari gidan kowa.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Na Jigawa idan ra'ani ya zo yankuna da yawa na kokawa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Yanzu kausar dauna ya ja ɗamara ga ruwa ya isa gidan kowa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake ɗan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Ko da yaushe da an ce Sardauna gagari can masu biɗa ta ruwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
In ya amshi takardar koken nan zai kirawo kwamishina na ruwa.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Nan da nan za a yi maganar aikin lokaci ba a son ɓata.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Haka nan gwamna yake yin aiki na ruwa ba a taɓa huta.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake ɗan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Sardauna na Baba Buharin mu koko na kira ka da nan gata.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Da Baba Buhari ya yarda da kai gaskiyar ka ashe kuwa ta
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Yanzu gashi ruwan sha mai tsafta a ƙasar nan babu ya bugata.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Gwamna ka zama to babban jigo kuma hantsi leƙa gidan kowa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake ɗan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Masu sauraro, yau ma a nan muka kawo ƙarshen shirin namu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyinsa da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan, mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu, Zalkifl Abdallah da Guda na shirya na kuma gabatar ke cewa mu haɗu a wani sabon shirin. Wasalamu alaikum daga nan Sawaba fitilar rayuwa.